One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
'Yan ta'addan Lakurawa sun kashe 'yan sa-kai guda 13 a ƙaramar hukumar Augie a jihar Kebbi. Aƙalla mutum 13 daga cikin 'yan sa-kai sun rasa rayukansu ranar Lahadi bayan wani mummunan hari da wasu da ake zargi da 'yan ta'addan Lakurawa ne suka kai wa al'ummar Morai da ke ƙaramar hukumar Augie a jihar Kebbi. Rahotanni sun ce 'yan sa-kan sun yi ƙoƙarin daƙile satar shanun da maharan suka shigo yi, amma sai maharan suka yi musu kwanton ɓauna tare da bindige su har lahira. Wani ganau, Malam Ibrahim Augie, ya bayyana cewa an sanar da 'yan sa-kan zuwan maharan, kuma suka yi gaggawar taruwa domin daƙile harin. Suka ɓuya da niyyar kai hari domin dawo da shanun, amma ba su sani ba cewa 'yan Lakurawan sun riga sun shigo, sun riga sun hango su. Daga nan ne suka harbe su, inji Malam Ibrahim. Bayan maharan sun bar yankin, al'umma suka fito suka tarar da gawarwakin mutanen, abin da ya jefa al'ummar cikin tsoro da jimami. Wannan hari ya ƙara damuwa a yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda hare-hare, sace-sace da satar shanu ke ƙara yawaita babu wani mataki mai ƙarfi daga hukumomi. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.